بسم الله الرحمن الرحيم.
الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. ‘Yan uwa musulmai masu saurari da kallo akan wannan tafsiri da muke gabatarwa a wannan masallaci na Alhaji Muhammadu Sanusi Ɗantata da ke nan Central Area, Abuja, muna gaisuwa irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala wanda a cikin falalarsa da ni'imarsa ya kawo mu a cikin wannan wata mai alfarma, watan Alkur'ani, watan tsoron Allah. شهر رمضان الذي يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Watan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yawaita arzikin masu imani a cikinsa, watan da ake lullunka ayyuka na bayi a wajen ba da sakamako a cikinsa, watan da nafila take matsayin farilla a cikinsa, watan da Tabaraka wa ta'ala yake buɗe ƙofofin aljanna gabaki ɗaya saboda kusantar da rahamarsa ga bayinsa, watan da Allah yake kukkulle ƙofofin wuta gabaki ɗaya saboda nisanta fituna da azaba ga bayinsa, watan da Allah yakan ɗaure kangararrun shaiɗannu a cikinsa saboda nishaɗi na ibada ga bayinsa masu imani. Tare da cewa ya kamata a ce mun fara wannan karatu to ranar da aka fara watan azumi, to amma saboda lalurori irin na yau da Allah ya jarabi duniya da shi na wannan mummunar alloba, ya sa ba a fara wannan karatu ba, kuma karatun zai zama ba kamar yadda aka saba wato ainihin ganinsa ba ko aka saba saurarensa ba. Da yake mutane sukan taru, to amma yanzu an keɓance saboda sai mai jan karatu da mai fassara karatun ne kawai za su zauna su yi a cikin ɗaki. Da haka muka zauna a cikin wannan ofis namu muna wannan karatu saboda Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Likitoci masana sun ba da shawarar nisanta ainihin ɗan uwa saboda gudun kada a samu yaduwar wannan cuta. Ana ƙoƙarin a daƙalar da ita, Allah ya kashe wannan cutar. Don haka muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagoranci a cikin wannan karatu da muke karantawa a wannan tafsiri fi Riyadu Tafsir na Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, anda za mu tashi a aya ta 63 a cikin wannan sura ta wato Suratul Anfali, wanda yau muna ranar Lahadi, wato 3 ga watan 7, ma'ana watan Ramadan na shekara ta 1441 na hijirar Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 na shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Don haka yanzu za mu ci gaba da wannan karatu. Arama sai a ja mana aya wa in yuridu an yakhda'uka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan ainihin munafukai da Yahudawa, da tabaraka wa ta'ala yake cewa lallai musulmi su kasance a cikin sauna ko a cikin tanadi, a cikin shiri, domin akwai wasu waɗanda su munafukai ne da Yahudawa, amma makiya ne. Allah ya gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kai baka san su ba, amma dai shi Allah ya san su. Da haka duk sanda suka yi zafi, ransu ya kuntata, suka karkato zuwa ga neman yin sulhi tsakaninka da su, kai ma ka yadda a yi sulhin, domin addininka addinin zaman lafiya ne da kwanciyar hankali. Amma a wajen sulhin ka sa hankali sosai, ka sa lura sosai, domin da yawa za su zo da sunan sulhin, amma dama ce suke nema domin su je su sake wani shiri ko su kyautata wani shirin da suka yi, suna ganin shirin bai kammala ba. Da haka Allah yake cewa wa in yuridu an yakhda'uka, idan suka yi nufin su yaudare ka ya Rasulullah, bisulhi, ta hanyar kira a zo a yi sulhi, liyasta'iddu laka, domin su zo su yi wani tanadi ko su wani shirin da suke ganin ya dace a gare su.
Fa inna hasbaka Allah. Lallai Allah ya isa maka akan duk shirin da za su yi. Bi ma'ana anan, kowane musulmi da kowane abokin hulɗa, idan yana so za a yi sulhi tsakanin wasu mutane da suke da saɓani da juna, kar wani ya hambare ya ce bai yarda da sulhin ba. Ya yarda a yi sulhin, ya dogara ga Allah, kamar da Qur'ani ya faɗa, wa tawakkal ala Allah, wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ka dogara ga Allah, ka miƙa wuya a yi sulhi. Da haka da suke cewa, man khada'ana lillahi in khada'ana lah. Duk mutumin da ya yaudare mu da sunan Allah cewa a zo a yi sulhi akan zamantakewa irin na yau da kullum, zaman tare, har ya sa sunan Allah a ciki, to ku yaudara masa da sunan Allah. Da haka idan suna nufin yaudara ne suka nemi a yi sulhin, ka yi da a yi sulhin, Allah ya isa maka. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi, domin Allah shine wanda ya karfafe ka da taimakonsa da nasararsa. Da ba haka suka so ba, tun bugun farko sun yi tsammanin abin kaman abin ba lallai ba ne, abin da za a iya gamawa da shi nan kankanin lokaci ne, sai suka fuskanci ashe abin ba haka ba ne, ya fi ƙarfin haka. Don haka ba su yi tsammanin abin zai kawo. To yanzu sun sha zafi, sun ga alamar cewa babu nasara tare da su. Daga inda suka fara takalar ka, suka fara mutuwa tun a Badar, sun ga irin nasarar da Allah ya baka. To Allah shine ya karfafe ka da wannan nasarar, wabil mu'minin, kuma ya karfafe ka da masu imani waɗanda suke goya maka baya, suke baka kowane haɗin kai. Ashe ka tashi wani aiki na addini, ka samu waɗanda za su taimaka maka, su kansu waɗannan jama'a taimako ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala domin ya tabbatar da kalmarsa. Wa allafa baina qulubihim, bayan Allah baka muminai, kuma sai Allah ya haɗa tsakanin zukatan su masu imani. Mutane ne Allah ya yi su, ya sanya musu nukura, wato ƙiyayya da hamamin zuciya da neman na'iya da nukura, ma'ana ƙin yarda da bijirewa. Amma kasancewarsu a ƙarƙashin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, yana kiransu zuwa ga Alƙur'ani, ga annabin yana koya musu makarimul akhlaq, yana kiransu da ayyuka masu kyau, yana kiransu da halayya mai kyau, yana kiransu da zance mai kyau. Wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalid alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. To Allah sai ya haɗa tsakanin zukatan mutane su masu imani. Bayan ya baka masu imani sun yadda sun goya maka baya, da Allah ya sa rashin jituwa tsakaninsu, sai jagorancin naka ya zamanto ba daɗi. To haɗa kawunansu da haɗa zukatansu, zama masoyan juna, masu tausayin juna, masu girmama juna, wannan wani gudunmawa ce daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda Allah ya wa Annabi Muhammad wa akan wannan addini na musulunci. Shi Allah, saboda haka Allah ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, idan kuka yarda kuka saurari mutanen da muka ba su littafin kafin ku, naku littafin ya zo, Yahudawa kenan ko Nasara, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mai da ku kafirai bayan kun yi imani. To Allah sai haɗa tsakanin zukatan masu imani ba'adal ihan, bayan ƙiyayya da ke tsakaninsu da juna. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da za ka ciyar da abin da ke bayan ƙasa gaba ɗaya domin ka ga cewa musulmai sun samu haɗin kai, Da tafiya akan sawu ɗaya, da tsayuwa a safu ɗaya, da son juna, da girmama juna, da haka kake ba su abin da kake ba su. To da za ka kwashe duk abin da ke bayan ƙasa ka ciyar da shi akan haka, ma allafta baina qulubihim, ba za ka haɗa tsakanin zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa tsakanin zukatan masu imani, suna son juna. Masalul mu'minina fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kal jasadil wahid. Saboda haka wannan Allah ya yi wannan bi qudratihi, da cikakken ikonsa. Innahu, haƙiƙa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, azizun, gagararre ne, marinjayi ne akan duk abin da ya ga dama zai yi, hakimun, kuma shi mai hikima ne. La ya haɗu shay'un an hikimatihi, ba wani abu wanda zai fita a cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya jarabe mu da wannan annoba a duniya gabaki ɗaya, hikima ce ta Allah. Mutane su gane ko kar su gane, bambancin mai imani da mara imani shine sallamawa da miƙa wuya. Wannan hikima ce ta Allah. Iko Allah ya hikima su, ko ka yadda ko ka yadda, ko ka gane ko kar ka gane, ya riga ya zartar. Wasafa Allah Tabaraka wa ta'ala almu'minin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifanta masu imani fi hadhihi al-ayati, a cikin wannan aya, bi annahu allafa bayna qulubihim, cewa shi Allah hada zukatan masu imani. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, akan fassara wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa al-mu'min, wanda ake kira mumini, man ya'lifu wa yu'laf, mutumin da yake sabawa da mutane, mai saukin sabo, shi mai yarda ne. Yau da aka haɗu da shi, yau za ku fara hulɗa, ya gane cewa kai na Allah ne, zai miƙa maka kansa gabaki ɗaya, ya miƙa wuya, ya yarda da kai, ya baka aminci. Sifa ta mumini kenan. Wa yu'laf, kuma wanda za a saba da shi ne, ba mutumin da zai zama kamar hawainiya, yau da wani sifa, gobe da wani sifa. A'a, mumini man ya alifu wa yu'laf, wanda zai saba da mutane, mutane za su saba da shi. Wala khaira fi man la ya'lif wala yu'laf, ba alkhairi a cikin mutumin da kullun shi bai zai saba da mutane ba, kullum a cikin zargin mutane, kullum a cikin tuba mutane, kullum shi bai da amintacce. Sannan kuma shi ma ba za a saba da shi ba. Taral mu'minin, za ka ga mu'minin, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fi tarahumihim, a cikin jinƙayin junansu, wa tawaddihim, da soyayyarsu, wa ta'atufihim, da tausasa ma junansu, kamar masalar jasadil wahidi, kamar misalin jiki ɗaya ne. Idan shi ta kamin hulwan, idan wata gaba ta samu damuwa a cikin jikin, ta da'a sa'ir jasadi bisahari wal humma, za ka ta kira dukkan jikin ma a wajen rashe bacci, a wajen zazzaɓi. Da za a ce ido mutum bai da lafiya, to kafar mutum ma ba za ta samu kwanciyar hankali ba. Idan yatsan mutum za ta samu rashin lafiya, ido mutum ba zai iya bacci ba. Haka mumini yake. Idan wani mutum ya samu damuwa daga cikin masu imani, to kowane mutum ya ji damuwa a tare da shi take. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na cewa al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, mumini a wajen mumini kaman gini ne. Tubale ba zai iya riƙe kansa ba ya zama gini sai ya haɗu da ɗan uwansa. Ihdahuma kal yadaini, kuma mumini a wajen mumini kamar hannaye ne guda biyu, ba ɗayan da zai wanke kansa shi kaɗai. Ya gasulu a ihdahuma al-ukhra, ɗayansu ne zai wanke ɗaya daga cikinsu, dama ta wanke hagu, hagu ya wanke dama. Haka mumini yake, ba wanda zai iya sama kansa sai tare da ɗan uwansa. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, mumini ga ɗan uwansa mumini kaman gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dha, da sashi yake ƙarfafa sashi. Wa kal jasad al wahid. Wa qala ma'anahu, manzan Allah ya faɗa fi ma ma'anahu, abin da ma'anar wannan magana da annabi ya faɗa shine yunsabu manabiru wa kurasi yawmal qiyama, za a kafa wasu mimbarori, za a ajiye wasu kujeri a ranar alkiyama, li'unasin, saboda wasu mutane na musamman, la yafza'una iza fazi'an nasu, waɗannan mutane ba sa jin tsoro a lokacin da mutane suka tsorata. Ranar alkiyama kenan. A ranar alkiyama ana cikin damuwa, Wasu mutane, yawma taswaddu wujuhun wa tabyaddu wujuh, ranar da wasu fuskokin za su yi kal saboda fari, wasu ma za su yi baki kirin. To za ka ga wasu fuskoki za farare ne kal, a natse, suna kan kujerunsu a cikin kwanciyar hankali, a cikin nutsuwa, ba sa firgita iza faza'an nasu, yayin da mutane suka firgita. Wala yakhafuna, ba sa tsoro, iza khafan nasu, yayin da mutane suka tsorata. Faqila man hum ya Rasulullah? Sai sahabbai suka tambayi manzo Allah, su waye waɗannan mutane ya Rasulullah? Qal, sai annabi rahama ya ce, hum awliya'u lahi, su ne waliyan Allah. Hum awliya'u lahi, su ne waliyan Allah, almutahabbuna fi zatillah, fillah, masu yin soyayya a cikin Allah, suna soyayya su a cikin Allah ne. Almutahabuna, masu yin soyayya fillahi, a cikin Allah, akan aikin Allah, ala manabirin, suna kan wasu mimbarai, min nurin, na haske, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. A wani hadisi annabi yake cewa, inna lillahi ibadan, lallai Allah yana da wasu bayi, laisu bi anbiya, su ba annabawa ba ne, wala shuhada, kuma su ba mutuwar shahada suka yi ba, amma tare da haka yaghbiduhumul anbiya wa shuhada'u, annabawa da shahidai suna gurin ina da su ne waɗannan mutane ranar alkiyama. Saboda mi? Liqurbihim min alhaqqi tabaraka wa ta'ala, saboda kusancin su ga Allah tabaraka wa ta'ala. Falalar Allah da yawa, falalar Allah da yawa. Kaji mutane ne su ba annabawa ba, amma annabawa suna gurin ina da za a ce su ne waɗannan mutanen. Saboda ka in kaji an ce wane kaza ko akwai falala ta abu kaza wane zai, kada ka yi mamaki ka ce to an fifita mutum akan annabawa. Ba an fifita ba shi akan annabawa ba ne, falala ce ta Allah, kyautar Allah ce, kamar yadda annabi ya faɗa dai a nan. Wa humul mutahabuna fillah, su ne masu yin soyayya a cikin Allah. Lihada, saboda wannan ne shara'a maulana tabaraka wa ta'ala, majibincin lamarinmu gabaki ɗaya, wanda alherin sai ya yawaita ya ɗaukaka, ya shar'anta an yajtami al-muslimuna, cewa musulmai su dinga haɗuwa kulli yawmin, a kowace rana, hamsa marratin, sau biyar, li salawatil hamsi, saboda su yi sallah biyar. Wannan li ahlil mahilla, ga mutanen anguwa kenan. A kowace anguwa mutane su dinga haɗuwa sau biyu suna yin, in suka zo masallaci suka haɗu, haɗuwarsu a masallacin nan haɗuwa ce a cikin Allah. Da wannan za su samu irin wacce martaba ranar tashin alkiyama. Wa yajtami'u fi kulli usbu'in, sannan kuma da haka ne shari'a ta shar'anta mutane su dinga haɗuwa a kowane sati, li ahlil balad, ga mutanen gari, wal qura, da sauran alƙarori, haulaha, da ke kewayen wannan alƙaryar, a dinga haɗuwa ana yin sallar juma'a. Saboda haɗuwan nan yana nuna an haɗu ne don Allah, wanda wannan shine zai ba da damar ranar tashi alƙiyama a samu wancan matsayi na hawa mimbarai na haske da kujeri a cikin aminci lokacin da mutane suke cikin damuwa. Wa yajtami'u marrataini, sannan mutane su dinga haɗuwa so biyu a kowane shekara, lil fitr wal adha, a sallar idi, wannan ya fi ƙarfin sallar juma'a kuma, duk kowa da kowa ya haɗu, da manya da yara da maza da mata, saboda idin azumi na ranar idi kenan da kuma idin watan layya. Wa yajtami'u marratan wahidatan, da haka ne tabaraka wa ta'ala ya shar'anta wa musulmi su dinga haɗuwa so ɗaya min sa'ir aqtarid duniya, dukkan sasannin duniya gabaki ɗaya, yawmal hajjil akbar, ranar hajji babba, wato ma'ana a dinga haɗuwa ranar Arfa. Kullu hada, me yasa ake yin wannan? Dukkan wannan Allah ya yi shi ne litaqa'a al-mu'alafatu bainal muslimin, saboda haɗuwa da sabawa ya auku ya tabbata a tsakanin musulmai. Al-itilafu, haɗuwa da sabo ɗin nan, Huwa sirrul Islam, shine sirrin da ke cikin musulunci wanda mutane da yawa ba su gane ba. Suna ganin kamar farraka ɗin nan, waɗannan su yi nan, waɗannan su yi nan, shine ake kira. Babu. Alfurqatu khizyun fi dunya wa azabun fil akhirah. Rarrabuwar kai da tarwatsewa, wannan kaskanci ne a nan duniya, kuma azaba ne a gobe lahira. Abin da musulunci yake buƙata shine a haɗu. Iza i'talafa muslimuna, idan musulmai suka haɗu, suka so juna, suka saba da junansu, saluha amruhum, to lamarinsu ya riga ya gyaru, komai nasu zai zama daidai. Wa iza iftaraqu, idan ko suka rarrabu, duk yayin suka rarrabu, suka tarwatse ɗin nan, fal furqatu azabun, to wannan rabuwa azaba ce a gare su. Wannan ba sai ai bayanin sa ba, duk duniya ta san sanda musuluncin na musulmai suke haɗe, suna magana da harshe ɗaya, suna tafiya akan sawu ɗaya, suna tsayuwa a safu ɗaya, suna da kalmar su guda ɗaya da ta haɗa su. Irin ƙasƙancin da mutane suke gani a yau, a wancan lokacin ba a ganin sa. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa kullu zalika, dukkan wannan na jam'in ranar so biyar a wuni, da ranar Juma'a, da idi, idoji guda biyu, da haɗuwa lokacin aikin haji, fadlun min fadlillahi tabaraka wa ta'ala, yana daga cikin falalar Allah Tabaraka wa ta'ala. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da zaka ciyar da duk abin da ke cikin ƙasa domin ka haɗa zukatan mutane, ma allafta baina qulubihim, ba za ka haɗa tsakanin zukatansu ba, walakin Allah allafa bainahum, sai dai ganin dama Allah ne haɗa tsakanin zukatan masu imani. Alhamdulillah da zai allafa bainana, muna gode wa Allah wanda ya haɗa tsakaninmu da juna, muke son juna, muke soyayya da juna don Allah. Ya ayyuhan nabiyyu.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya ayyuhan nabi'u, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, hasbukallah, Allah ya ishe ka, Allah ya ishe ka Rasulullah, wa man ittaba'aka minal mu'minin, haka nan waɗanda suka bi ka daga cikin masu imani su ma sun ishe ka. Subhanallah. Yawan kafirai ko yawan munafukai ba zai cutar da al'umma ba, matuƙar sun haɗu tsakaninsu da Allah, matuƙar sun haɗu tsakaninsu da Allah, matuƙar sun haɗu akan aikin Allah. Hadhihi aya, ita wannan aya, nazalat yawma islam Umar, ranar musuluncin Umar, ran da sai na Umar ya musulunta. Allah ya gaya wa Annabi Muhammadu, mun isan maka ya Allah, ya kai annabi, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan, hasbuka Allah, Allah ya ishe ka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, kuma ya ishe ka wanda suka bi ka daga cikin masu imani. To Umar bin Khattabi, sai na Umar bin Khattab, islamuhu, musuluncinsa, zakaru lahu asbaban, malamai sun faɗi dalilai daban-daban daga cikin abin da ya sa sai na Umar ya musulunta. Daga cikin abin da ya sa malamai suka ambata cewa daga cikin dalilin musuluncin Sayyidina Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da'a yawman, wata rana annabi yayi addu'a cewa Allahumma a'izzal islama, Allah ka gagarar da musulunci, ka girma musulunci, ka ba musulunci izza, bi ihda rajulain ilai, bi ihda rajulain, da ɗaya mutane guda biyu, bi Abi Jahalin, ko dai Amr ibn Hisham Abu Jahal, au bi Umar ibn Khattab, ko kuma da Umar ibn Khattab, wanda manzo Allah na ganin kowane ɗaya daga cikin sunan idan ya musulunta, musulunci zai samu gagara, zai samu karbuwa, cin kashin da ake masa za a daina. Saboda mi? Saboda dukkan su masu faɗa a jini, masu ƙarfi ne, isassu ne. Ka duba ka gani, annabin rahama, tsakaninsa da Allah, da amincinsa da Allah, da imaninsa da Allah, amma yau annabi yana roƙon Allah ka girmama musuluncin nan da mutane guda biyu, ɗaya daga cikin mutane guda biyu, kowa ne, kowa ne. Subhanallah. Kai da akwai falala mana.
Aw bi ihdal umaraini, ko kuma annabi ya ce ka girmama musuluncin nan da ɗayan Umar guda biyu, kilahuma ismuhu Umar, dukkan su guda biyu ɗin nan sunansu Umar ne. Abu Jahal, Abu Jahal ismuhu, sunansa Amr bin Hisham, wa kunyatuhu wa kannathu Quraishun, amma Quraishawa suke masa alkinaya bi Abil Hakam, uban hikima. Asalinsa sunansa Amr, amma Quraishawa su suka ce masa uban hikima. Saboda mi? Li kasrati ilmihi indahu, saboda ilimin da yake da shi mai yawa da ya fifici ilimin da su Quraish suke da shi, wanda wannan ilimin tun da bai gane musu da Allah ba, bai gane masa da manzan Allah ba sallallahu ta'ala alaihi wasallam, har zama tana gaba da annabi, sai annabi ya canza wannan suna daga Abul Hakami zuwa Abil Jahal. Wa kannahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi mishi alkunya da bi Abi Jahal, Abi Jahal. Fadar da alai, sai wannan sunan na Abi Jahal sai rinjaye akai, aka bar abin da Qurayshawa suke kiransa. Da hala Umar bin Khattab ala Abi Jahal yawman, wata rana Sayyidina Umar bin Khattab ya shiga a gurin Abu Jahal, wa huwa khaluhu, dama shi kawunsa ne, dan uwan uwarsa ne. Watan da Abi Jahal da Sayyidina Umar, mahaifiyar Sayyidina Umar, yan uwan juna ne, wa da kani ne. Qala lahu, sai ya gaba Sayyidina sai ya gaya masa Sayyidina Umar, ya gaya masa, ko ya gaya masa Sayyidina Umar, shi sai Abu Jahl ya gaya masa Sayyidina Umar, man qatala Muhammadan, duk wanda ya kashe Muhammadu, a'taituhu mi'atu naqa, zan bashi raƙuma 100 hamra, jajjaye jajjaye raƙumai, wa mi'atu naqa bayda, zan bashi raƙuma 100 farare raƙuma, wa mi'atu naqatin, kuma zan bashi taguwa 100 sauda mai bakar kala, wato kaloli guda uku. Subhanallah, kala uku ya ce zai bashi: jajayen raƙuma, fararen raƙuma, baƙaƙen raƙuma. Kowanne akwai baƙin raƙumi, akwai farin raƙumi, akwai jan raƙumi, kamar da Allah ya mutane, wasu farare, wasu jajaye, wasu baƙaƙe. Maulana Shehul Islam da kullum muna ba da wannan kissa, wani bai Yahudi ya so ya zagi baƙaƙen fata, da ya haɗu da Shehu Ibrahim, yake cewa shin kan baƙin fatan nan menene asalinsa ne? Kaman ko an ce wani ne daga cikin 'ya'yan Annabi Nuhu yawa Annabi Nuhu rashin kunya, sai Annabi Nuhu ya masa addu'a, ya tsine masa, sai 'ya'yan suka zama baƙaƙe. Subhanallah. Sai ya tafi shi Ibrahim wannan, sai Maulana Shehu Islam yake ce masa, a'a, ai ba haka bane ko kusa, wannan magana ƙarya ce, ba ƙamshin gaskiya ko kaɗan a cikinta, wannan magana ba gaskiya bane. Saboda mi? Abin da Shehu ya dogara da shi bai ba shi hujja da misali ko hauragiya kaura da kai ba, sai ya ba shi aya Alƙur'ani, aya Ƙur'ani manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ba wannan ba Yahud, ba wanda ya sama ma baƙar fata mazauni gabanin zama a zukatan Yahudawa cewa ‘ya'yan Annabi Nuhu wani ɗansa ya yi masa rashin kunya, ya tsine masa, ya sama ma baƙin fata ‘yanci a idanun Yahudi kamar Shehu Ibrahim. Duk duniya gaba ki, duk malaman duniya. Ga abin da Shehu yake gaya masa: alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, ba kasance ba Allah ya saukar da ruwa daga sama ba? Eh? Cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi nabat, sai Allah ya fitar da tsirai Daga wannan ruwan da Allah ya saukar daga sama, mukhtalifun alwanu, wanda mai kala-kalan launukan wannan tsire din. Amfanin gonar da ya zo daga sama, ruwan sama ɗaya ne ya shayar da ruwan, amma da ruwan ya zo duniya sai ya zama kala-kala. Amfanin gonar da ya fito da saboda wannan ruwan sai ya zama kala-kala. Eh? Yana zuwa. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a, baka ga cewa Allah ya saukar da ruwa daga sama ba? Fa akhrajna bihi samaratin, sai muka fitar da amfanin gona da wannan ruwan, mukhtalifan alwanuha, mai kala kalan launin ita wannan amfanin gona. Wa min aljibali jududun, shine Allah da ya hanyoyi daga dutse, bidun, wasu duwatsun za a gansu farare, wa humurun, wasu jajjaye, mukhtalifun alwanuha, su ma duwatsu masu launin kala kalan launinta. Wa garabi busud, da masu tsananin baki. Kaga wasu duwatsu farare, wasu duwatsu jajjaye, wasu duwatsu baƙaƙe. Ya ce wa minan nasi, har ma daga cikin mutane, ya yi wasu mutane baƙaƙe, wasu farare, wasu kuma jajjaye. Wadda wabi, haka na dabbobi, wal an'ami, da sauran dabbobin ni'ima. An'ami kamar yadda aka ambata a nan, baƙaƙen raƙuma, fararen raƙuma, jajjayen raƙuma. Shehu yake ce masa, to na ji, idan har za a samu dutse baƙi, amfanin gona ma ya zama wani baƙi, wani fari, wani ya zama ja, dabbobi ma haka. Idan ɗan adam laifi ya yi aka mai da shi haka, to su waɗannan dabbobin da waɗannan duwatsun da waɗannan amfanin gonan su ko laifin mai suka wa Allah, Allah mai da su baƙaƙe. O bi da zai kafa. Kaga akwai kala-kala, wannan ganin damar Allah ne ya abu kala-kala yadda iso. Kaga uwa fara, uba fari, ya fito da ɗa baki baki kirin. Wannan ganin damar Allah ne, ba laifi ba ne ko kusa. Wannan shi ne kawai da wannan aya ya duki kan wannan arnan, dole ya yi shiru. To wannan Abu Jahal ya gaya masa na Umar ya zo gai da shi kawunsa ne, sai yake ga masa, wa zai kashe min Muhammadu in ba shi raƙuma 100 zajjaye, fararen raƙuma 100, baƙaƙen raƙuma 100? La'allahu qila qalilun mali. Saboda me? Saboda raƙuma 300 ɗin nan masu waɗannan kaloli masu tsada ne, haɗa su ma aiki ne, amma shi na gani wannan ƙanƙanin dukiya ne fi janibin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a dangane da annabi wannan kaɗan ne. In za a halaka wannan dukiya saboda a kashe annabi, wannan ba wani abu ba ne ba. Sai ya ce masa, kamar shi sai na Umar ya ga in dai ta ce a kashe annabi a ba da wannan, to fa wannan ya zama bai kai wani abin da za a zo a kalla ba, wannan ya yi kaɗan gaba wanda ya kashe annabi Muhammadu. Sai ya ce masa to zai haɗa masa wa alfu ukiya, zai ba shi ukiya 1000 na zinari. Qala lahu Umar, sai Umar ya ce, nadkhulu ala Hubal ilahuhum, sai ka zo mu shiga a wajen Hubal, shine babban gunkin su. Kamar mutum ya magana ya alƙawari ce mu je masallaci mu mimbari kai rantsuwa, a ta taqsim har sai ka rantsuwa inda hu a wajen Hubal, wata ahaduhu ala zalik, kawa Hubal alƙawarin cewa in na kashe Muhammadu zaka ba da waɗannan abubuwan da kai alƙawari. Kawunsa ne, amma ka je sai an je wajen Hubal sannan ya tabbatar, saboda yardar su da kafir da gunki. Fa dakhala ala Hubal, da Umar, sai na Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu da Abu Jahal sai suka shiga wajen Hubal. Fa aka sama Abu Jahal, Abu Jahal yayi rantsuwa wa ahada Hubal, yawa Hubal alqawli anna Umar, cewa sai na Umar idza qatala Rasulullah, idan ya kashe manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, yuti hadhihi mi'at as-salas, zai bashi waɗannan ɗaruruwan nan 300 ɗin nan, min al-ibili, na raƙuman nan, wa alfu uqiya, kuma zai bashi uqiya 1000 min fiddatin, na azurfa. Fa kharaja Umar, Umar ya ce to ya yadda. Sai ya fita mutawashihan sayfahu, yana mai ɓoye ainihin Takobinsa, hatta waqafa bi babin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo ƙofar gidan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ya tsaya ƙofar gidan. Fa nazara ba'dul muslimina min shuquqil bab, da ya tsaya, musulmai daga can ciki ta wani kafa daga cikin gidan sai su hango Sayyidina Umar. Fa izan bi Umar mutawashshan bi sayfi, sai ga Umar na ɓoye da takobinsa. Fa faza'a. To wanda suka gan shi sai hankalin su ya tashi. Wanda ya gani sai ya je ya ga masa Sayyidina Rasulullah, wa qala haza Umar bin Khattab mutawashshifan sayfahu, ga Umar nan a ƙofar gidan nan ya ɓoye takobinsa, bai son a gani. Wa huwa lan ya'ti huna illa bi sharri, bai zo wurin nan ba ya Rasulullah sai dan sharri. Bai wuce kwana 3 ba a shi Sayyidina Hamza ya musulunta, yana wurin Annabi Muhammadu. Qala Hamza bin Abdul Muttalib, sai Hamza dan Abdul Muttalib yake ga ma shi wannan mutumin, izunu lahu yadkhul, ku je ku ce ku yi masa izini, ku ce shigo. In ata musliman, in ya zo a musulunci ne, fa za ka wannan kuma alkhairinsa. Wa in lam yati, wa in ata yuridu ghayra zalik, in ko ya zo na nufin abin da ba musulunci ba, naqtuluhu bi sayfi, za mu kashe shi da takobinsa. Wannan takobin ajalinsa ne ya rugo. Ka ji mazaje fa. Fa dakhala Umar, sai Umar ya shiga. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce masa, la ya ta'arrudu lahu ahadun, kada ɗaya daga cikin ku ya taɓa shi, kada ma wanda ya nuna masa damuwa ko wani ɓacin rai. Fa kharaja ilaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi fito masa, ya tsaya a gabansa. Wa qala lahu, ya ce masa, ma anta bimuntahin ya Umar, har yanzu ya Umar ba za ka hannu ba akan abin da kake yi, hatta tanzula alaika qari'atun minas sama, sai mai kwankwasa ta sauka maka daga sama, sai mutuwa ta zo maka, sai azaba ta saru da kai, sannan zaka musulunta. Annabi yana gaya masa wannan magana. Fartadda Umar, Umar kawai sai dinga bari da maganar manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da dukkan zuciyarsa Annabi ya zo, da dukkan imaninsa da yadda haka ya fito gabansa. In kana da gaskiya, ka fito da gaskiya ka gaba gadi, ba magana tsoro. Ya zama to abin da za ka faɗa ɗin daga zuciyarka ne zai fito, ba wai dan ka birge mutum, a daga zuciya zai sai ya dinga faɗa cikin zuciya. Annabi na ga masa haka, fartadda Umar, sai Umar ya dinga bari yana mai kyarketa, hatta saqata saifu, har sai da takobi ya faɗi min yadihi. Kawai takobi ta hannunsa ya faɗi ƙasa. Yana ganin takobi ya faɗi ƙasa kawai, fajalasa, sai shi ma sai ya zauna. Wa qala akhbirni bi kalimati tauhid, sai ce, ya Rasulullah, ka gaya min kalmar kaɗaita Allah. Me shi kalmar kaɗaita, me ya kalmar musulunci? Qala lahu Rasul sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yake ce masa, qul la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Fa qala Umar, sai Umar ya faɗa, yayi kalmar shahada. Fa kabbar ahlul mahilla, duk mutanen da ke wurin gaba ɗaya, anguwa gaba ɗaya, sai aka yi kabara kullum. Annabi ya roki Allah kwana 2 ko 3 kafin wannan abin ya faru. Fa qala ya Rasulullah, fa qala Umar, sai Umar ya ce, ya Rasulullah, alasna ala alhaqi in hayyina wa in mitna? Ashe ba akan gaskiya muke ba, mun rayu ko mun mutu? Qala bala, Annabi ce haka ne, akan gaskiya kuke, ko kun rayu ko kun mutu, akan gaskiya kuke. Qala fa lima na'budu Allah sirra? To in dai haka ne, dan me za mu dinga bauta ma Allah a ɓoye? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ba, wannan shine imani na mutanen farko, abin da Sayyidina Umar ya shigo musulunci da shi kenan. Ba rayuwa ya shigo da musulunci don ya rayu ba, a shi da rayuwa da mutuwa daidai suke a gurinsa. In dai har rayuwa da mutuwa daidai ne, akan gaskiya ake. Wal mautu la yadurru, menene shi yake cewa, la yadurru man qad sa'ada. Duk mutumin da ya zama akan shari'a ko yake akan ya zama dan aljanna, mutuwa bata cutar da shi ba, ta ingiza shi ne kawai inda arzikinsa yake. Bal huwa rahatun liman qad rashada. Shi yake cewa mutuwa ai hutawa ce ga mutumin da yake akan shari'a. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ji farkon kalma inda ta fito. Shi in dai haka ne, to dan me za mu bauta ma Allah a ɓoye, ya Rasulullah? Wa kana al-ibadatu fi zalika al-waqti, dama ibada ta kasance a wannan lokaci shuri'at sirra, an shar'anta ta a dinga yi a ɓoye. Saboda mi? Saboda ƙarancin musulmi da yawan kafirai da ƙarfin kafirai, da kuma raunana ne suke musulunci a lokacin, bayi ne da talakawa.
Faqad aslama Hamzatu, ga Hamza ya musulunta, qabla islami Umar, kafin musuluncin Umar, bi salasati ayyami, da kwana 3 Umar, Hamza ya musulunta. Yau ga Umar ya musulunta bayan kwana 3 da addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takamala almuslimun wa bi islami Umar, da musulunci sayyidina Umar ne, takamala almuslimuna 40 rajula, musulunci ya cika mutum 40. Sayyidina Hamza shine na mutum 39 a musulman duniya a musulunci. Sayyidina Umar shine cika mutum 40 na musulman duniya. Qala Umar, sai Umar yake cewa wallahi, ka ji ba, na rantse da Allah, la na'budu Allah sirran ba'da yau, daga yau ba za mu sake bauta ma Allah ɓoye ba. Daga yau bauta Allah ɓoye kan ta riga ta kau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To fa irin waɗannan ayoyi da irin waɗannan waƙa abubuwa da suka auku, irin waɗannan abubuwa suna buga hankalin musulmi a rayuwar yau da yanayi irin na yau. Ka ji fa, law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim. Inna lillahi. Fa kharaju, saboda haka sai musulmai gaba ɗaya suka fito fi safaini, a cikin sahu biyu. Umar ya taƙaddamu safil awwal, Umar yana gabatar safin farko, wa Hamza, sayyidina Hamza kuma ya taƙaddamu, yana shugabantar safar sani, safu na biyu. Jama'a kasa kashi biyu, waɗannan jagoransu, kumandansu Sayyidina Umar, wannan kumandansu, jagoransu Sayyidina Hamza. Wa kharaju ila albayti, sai suka fito har zuwa ɗakin Ka'aba, daga gidan da manzo Allah yake Darul Arqam har zuwa Ka'aba. Yu'linuna shahadata, me suke yi? Suna bayyana kalmar shahada. Ma'ana wace ce kalmar shahada? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Subhanallah. Faqalat Quraish, sai Quraishawa suka ce in tasar alaina Abul Qasim, ai yanzu kan Abu Qasim ya fi ƙarfin mu, ya rinjaye mu, ya yi nasara akan mu. Wai ma'ana Annabi Muhammad kenan. Tagallaba alaina almuslimuna, musulmai yanzu sun fi ƙarfin mu, sun shaka mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamma saba Umar, tunda Umar ya karkata, wai a wurin su barin musulunci, a barin kafirci a shiga musulunci, karkacewa ne, barin hanya ne. Tunda Umar ya karkata, da ta saba anna Quraishun jami'a, duk Quraisha za su karkace, za su bi shi a karkatarsa. Wala hawla wala quwwata illa billah. Inda wani abun fahimta nan za ku iya fahimtar sa masu saurare. Fa anzalallahu, da wannan ne Allah ya saukar da ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi, hasbukallah, Allah ya ishe ka, ko babu kowa, Allah kaɗai ya ishe ka ya Rasulullah. Wa hasbuka man tabaka min kuma da suka bi ka da cikin mu'minai irin su Hamza, irin su Umar, su isa maka. Hasbuka Allah wal mu'minun, da Allah da mu'min, Allah ya isa maka da masu imani, allazina tabauka, waɗanda suka bi ka. Haza ma'anan, wannan ma'ana ɗaya kenan. Au ko kuma hasbuka Allah, Allah ya ishe ka ya Rasulullah, wa hasbuka man ittaba'aka minal mu'minin, wanda suka bi ka daga cikin mu'mini sun ishe ka. Anta wa man ittaba'aka, kai da waɗanda suka bi ka, kullum dukkan su hasbukumullah, kuna cikin kiwon Allah, kuna cikin isuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kai musulmi ne, mumini ne mai gaskiya a cikin imaninka, kada ka damu da komai sai Allah kawai. Allah ne kawai ne mai kiyayewa, shi kaɗai ne mai ibada nasara, shi ne mai fitarwa. Haza huwa sahih, wannan ita ce ingantacciyar magana. Umar qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar din mai wannan maganan fa shine wanda manzon Allah alaihi salatu wasallam yake gaya masa, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rayuwa ta take hannunsa. Wane ne kenan? Annabi ne ke wannan rantsuwa. Wa kenan? Allah. Ma salaka fajjan Ba zai taɓa bin wata hanya ba ko wata kwarkwada ko wani titi, illa salaka shaytanu fajjan ghayr fajj, face Iblisu ya bi wata hanya face wani hanya da kai ka bi. Idan kai ka bi hanya, to a wannan rana Iblisu ya ban kwana da wannan hanya, ba zai bi wannan hanya ba har abada. In ya fito a wannan hanyar, kai ka fito, ba zai yadda ku haɗu ba, sai dai canza wata hanya. Wa qala fihi Umar ɗin dai shine wanda har yau manzan Allah yake cewa alhaqu ma Umar haisu kana, gaskiya na tare da Umar a ko ina Umar ya bi, duk inda ya kasance, ta ko ina ya bi, to gaskiya ce a gurin. Umar bin Khattab shaida ce daga bakin wa? Daga bakin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Shine shi yake gaya mana Umar tajalla fihi Allah bi ismi al-haq, Allah ya yi tajalli a cikin Umar da sunan Allah al-haqu, sunan Allah gaskiya. Zalika bi anna Allah huwa al-haq, wannan saboda Allah shine al-haq, shine gaskiya. To wannan haƙu ɗin nan Allah ya tajalli da shi a cikin Sayyidina Umar, kamar da yake tajalli a cikin mai mulki a kira shi malik, yadda ke tajalli a cikin mai ilimi a kira shi malami, yadda ke tajalli a cikin mai kuɗi a kira shi mawadaci, kamar yadda ke tajalli a cikin mai ƙarfi a kira shi mai ƙarfi. Haka Allah ya tajalli na gaskiya a cikin Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Hada ma'ana qawluhu, shine ma'anar zancen Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ma taraka al-haqq li Umar min siddiqan, ma taraka al-haqq li Umar siddiqan. Allah bai bar, shine alhaku, bai bar wani masoyi ba ga Umar ko wani aboki face shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Walau kana nabiyun ba'adi la kana Umar, da akwai annabi zai kasance bayana, in ji sayyidina Rasulullah, to da Umar ne. Subhanallah. Innahu qad kana fi ma mada qablakum, ya kasance akan waɗansu kauce kafin ku, min al'umami, daga cikin al'ummomi, muhaddasun, waɗanda ake musu magana, ana musu ilhama. Su ba annabawa ba ne, amma suna magana irin ta annabawa. In suka yi magana, yadda suka faɗi haka abin zai faru. Ma'ana mulhamuna, ana musu ilhama. Wa man ya'khuduna al-ilma, waɗanda suke karɓar ilimi, min Allah Tabaraka wa ta'ala bila wasitatin, ba tare da wani tsani ba. Kafin waɗannan al'umman nan, al'ummar musulunci su zo, al'ummomin da suka gabata akwai masu irin wannan makami daga Allah direct. To wannan suna samun su bila wasiɗatin, ba tare da tsani ba, saƙo tsakanin Allah da wani mutum, kamar yadda Allah ke turo annaba. A'a, ala sabilil ilham, a tafarki ilham, a tusa mutum kalima ya faɗa, kalima ta zama tabbatacciya. To annabi kita fa in yakun fikum, in akwai su a cikin ku, tunda akwai a cikin al'ummar suka gabata, in akwai ta a cikin wannan al'umma tawa, ko Umar bin Khattab, to Umar bin Khattab ne. Duka wannan shaida ce wadda Allah, manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, allazi la yantiqu anil hawa, wanda bai magana sun zuciya, in huwa illa wahyun yuha, ya faɗa akan Sayyidina Umar bin Khattab. Kaga zagin Umar da lalata Umar da fitar da Umar a cikin musulunci ba ɗabi'a musulunci bace, kuma kamar ƙaryata manzan Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ala ke radiyallahu anhu. Wa kharaja yawman ila Umar, ila al-umrata. Sannan wata rana Umar ya fita zai je umra. A lokacin za a je yaƙin Tabuka, yaƙin da duk wanda bai je ba da ƙyar ya fitar da kansa. Fa qala lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ce, ya Rasulullah, ni ina neman izini, na son je umra. Annabi ce, ni maka izini ka je umra, kai ba munafiki ba ne. Sai annabi ya raka shi. A rake da annabi yake masa, yana ga masa, ya ukhayyi, ya kai wannan dan uwan nawa. Umar, annabi yake ga manzan Allah, ya kai dan uwan, manzan Allah ke ga Umar, ya ukhayyi, ya kai dan uwana, la tansani fi du'aika, kar ka manta da ni a cikin addu'o'inka. Addu'ar za ka yi umaran nan, kar ka manta da ni.
Qal, sai na Umar yake cewa haza, wannan kalima ta manzan Allah a kaina, cewa ni ɗin nan dan uwansa, kad in manta da shi a cikin addu'a, ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Wannan kalima ta fi min duniya da duk abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya. Qawlu rasul, faɗan manzo sallallahu alaihi wasallam, li gare ni, ya ukhayya la tansani min du'aika, kada ka manta da ni, ya kai dan uwana, kada ka manta da ni daga cikin addu'o'inka. Wannan ya fi min duniya duk abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine Umar bin Khattab. Saboda haka ya kamata kowane musulmi ya zama to yana da wani sha'ari, wata alama da za a san shi da ita a musulunci. Sau saboda haka idan kana da alama da kai ka ƙudurta ta a zuciyarka, ita ce shi'arin ko ta alamar taka, kamar yadda ake yin zoben nan. Kaga zoben nan, sai na abu kana da zobe, amma zoben sa menene? Kaman garanti, wata alama, logo ake kiran shi ko? Ni'mal qadiru Allah, madal da wannan mai cikakken iko shine Allah. Shine logo na zoben sitamfi na sai na Umar. In ya buga maka, to abin da zaka samu ciki kenan, shine sa hannunsa. Amma naqshu Hatim Umar, na Umar shi kuma, kafa bil maut wa'iza ya Umar, mutuwa ta isa mai wa'azi ya Umar. Wannan shine shi kuma logo nasa. Wa naqshu Hatim na sai na Usmanu, amantu billahi mukhlisan, na yi imani da Allah ina mai tsarkin zuciya akan imani na. Na sai na Alifa, almulku lillah. Kowane mutum daga cikin su waɗannan da su ne jagororin musulunci, wanda su ne abin koyi bayan Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i rashidin min ba'di. To wannan ga yadda su kowansu nashi matafa kenan a cikin dogaronsa da Allah. Da kuma hatimin Abi Ubaidat bin Jarrah, amirul umma, wanda manzo yake duk wani amintacce wanda baya ha'inci al'umma, wanda yafi kowa amana, yafi kowa riƙe amana cikin al'umma, shine Abi Ubaidat bin Jarrah. Shi ko me nasa? Shi abin da ke cikin hatiminsa, alhamdulillah. Wannan haza na kashu fi hawatimin, dukkan sun rubuta wannan, sun zana wannan, kowanne a zobensa, a sitamfin nasa. To wannan ba shi ne abin lura kaɗai ba, wannan abin lura ne saboda sha'ari ne, alama ce. Amma gaskiyar lamari, wa haƙiƙatu ma naqashuhu, wa haƙiƙatan, haƙiƙa naqashuhu, sun zana wannan kamar suka rubuta a zobe, sun zana shi, sun tabbatar da shi fi qulubihim, a cikin zukatansu. Allah ka ba mu ikon yarda da kai da amincewa da kai gaban dukkan wani abin da ba kai ba, saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka nan za mu kwana a wannan karatu namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu zo mu dora. Muna fatan Allah ya karɓa mana, za mu cika da imani, Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Wannan bala'in da Allah ya jarrabe al'umma da shi, Allah ka yaye mana shi. Kuma Allah, duk wanda ya hasara ransa a cikin wannan bala'i, Allah rubuta masa shahada. Wanda ke cikin cuta bai warke ba, Allah ka warkar da shi. Inda abin bai kai ba, Allah ka kiyaye, kada Allah ya bari abin ya kai. Duniya ma gabaki ɗaya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali saboda alfarmar Rasulullah. Allah ji kan iyayen mu maza da mata, malaman mu na Qur'ani da ilimi, sarkunan mu, iyayen mu, yan uwan mu da ajin suka ga Allah ya yafe masu. Mummunan aikin su, Allah ka yi musu rangwame kyakkyawa, Allah ka musu kyakkyawar sakayya. Wanda ke duniya, Allah sa muna tare da su, Allah sa mu yi da su lafiya. Jinkirin da kai mana, Allah ka sa ya amfani mai amfani magabatan mu. Allah ka yarda da mu yadda da ta har abada fushi ba zai bi bayan ta ba. Kai mana sutura madawwamiya. Ka yarda da mu yadda ta har abada fushi ba zai bi bayan ta ba. Allah ka karɓi rayuwar mu a cikin yanayi mafi kyau, mafi yarda a gurinka. Allah ka so mu, ka yarda da mu yadda mummuna aiki mu ba zai cuce mu ba. Allah kar ka kime da kyakkyawa ba zai amfana da mu ba, saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ka ba Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah, shugabannin da ka sayi shugabancin mu a hannayensu, duk abin da za su shirya ya zama rahama gare mu a sha'anin addini ko sha'anin zaman duniya, Allah ka nuna musu hanya, ka dora su akan hanya. Allah kuma ka shige musu gaba akan hanya, ka taimake su akan haka. Duk abin da za su shirya ya zama damuwa a gare mu sha'anin addini ko sha'anin duniya, Allah ya kawar da lamarin. Wanda ya ce sai an yi hakan, to Allah ka yi maganin sa saboda alfarmar Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.